Iyalan gidan Sarkin Gobir sun yi bayanin yadda masu garkuwa suka kashe shi. A halin yanzu dai a Najeriya ko kuma a arewacin Najeriya, kusan kowa na cikin alhini na al'amarin da ya faru, wanda tun da ake ta'addanci da garkuwa da mutane a arewacin Najeriya ba taɓa yin makamancin irinsa ba. To bayan dai rasuwar Sarkin Gobir da 'yan ta'adda suka kashe shi bayan sun yi garkuwa da shi, wasu abubuwa da dama masu alaƙa da kisan Sarkin Gobir ɗin sun fiffito da suka ɗaure wa mutane kai, saboda alamu sun nuna cewa tabbas akwai wani tuggu da manaƙisa da munafurci a ƙarƙashin wannan al'amari na kisan Sarkin Gobir. Fitaccen mai wallafe-wallafe a yanar gizo musamman Facebook, wato Datta Asalafi, ya yi wallafa mai muhimmanci akan wannan al'amari, ga kuma abin da ya rubuta. Kisan Sarkin Gobir. Jiya bayan ɓarayi sun kashe Sarkin Gobir, an kai musu abin da suke buƙata, sun sako ɗan Sarkin Gobir ɗin mai suna Kabiru, amma sun hana gawar Sarkin Gobir. Kabiru ya ce akan idonsa aka kashe mahaifinsa, aka tona rami aka binne shi, ko sallah ba su masa ba. Datta Asalafi a rubutun nasa ya ci gaba da cewa, ɓarayin sun faɗa wa Kabiru cewa kwangila ne 'yan siyasa suka basu domin su kashe Sarkin Gobir. Yanzu haka Kabiru yana kwance a asibitin Uduth, Sokoto. Saƙo gare ku 'yan siyasan da suka sa aka kashe Sarkin Gobir, ga duniyan nan ku tabbata a cikinta, kar ku mutu idan kun isa cikakkun azzalumai. Daga bisani Datta Asalafi ya sake yin wannan wallafar, ga kuma abin da ya rubuta. Kabiru ɗan Sarkin Gobir ya bayyana sunan ɗan siyasar Sokoto da ya ba da kwangilar kashe babansa. Allah ka isar musu. Sai kuma wallafar da za a ce mata ita ce ƙarshen zance, wadda ta fito da komai da komai fili, domin kuwa an fito da sunan ɗan siyasar wanda ya ba da kwangilar kashe Sarkin Gobir, sannan kuma an fito da hotonsa kamar yadda za ku gani a wannan wallafar ta Datta Asalafi. A gefe za mu karanto muku rubutun Dattin, a gefe guda kuma hoton wanda ya ɗauki nauyin kashe Sarkin Gobir ɗin ne. Biri ya yi kama da mutum. Wannan shine hoton Honorable Aminu Boza, ɗan majalisar Sokoto mai wakiltar ƙaramar hukumar Sabon Birnin Gobir. Kamar yadda Kabiru ɗan gidan marigayi Sarkin Gobir ya faɗa, shi ne ya sa ɓarayi suka kashe Sarkin Gobir bayan ya ba su kuɗin kwangilar kisan naira miliyan 5. Ya Allah ka yi hukunci tsakaninsu da wannan bawa naka. To kamar dai yadda aka sani, shi dai wannan bawan Allah wato Kabiru ɗan gidan marigayi Sarkin Gobir, tare aka yi garkuwa da su shi da mahaifin nasa akan hanya. Kuma rahotanni sun ce sai da aka biya kuɗin fansa naira miliyan 60 da baburan hawa guda 5. Sannan 'yan bindigar suka saki Kabiru duk da cewa sun kashe mahaifinsa wato Sarkin Gobir. Wanda a yanzu haka Kabiru yana kwance a asibiti. Amma ga abin da Kabirun yake cewa dangane da wancan ɗan majalisa mai suna Aminu Boza, wanda ya ce 'yan bindigar ne da bakinsu suka faɗa musu cewa Aminu Boza ɗin ne ya ba su kwangilar kashe Sarkin Gobir.
Wallahi Aminu Boza sun kace mana shi ba su kwangilar su kama sarki. Wallahi. Kuma gabana sun faɗi, gaban sarki su faɗi, na ce wa baka ji a ce kaga siyasa ta aka sami. Wallahi. Kuma sun ka faɗa mai sun ka ce ba mu san ka ba sarki. Sai sun ka ce mai ne. Amma da rashin nan an ka ba mu su an ka ba mu miliyan 5 dan mu kama ka. In ce kuma mun ka azama tara in baka ba da ba zai kawo na shi kuɗi.
Ga kuma wani ƙarin bayani yanzu daga cikin gida, wato gurin iyalan Sarkin Gobir, wanda ya tabbatar da cewa tabbas duniyar nan ba gaskiya kuma ba amana. Bari ku ji.
Na'am, ke ce tun da farko kun yi niyyar a matsayin ku na iyali ne ku yi shiga tsakanin domin an so shi hannun 'yan bindiga, sai su ɓangaren gwamnati suka ce ku bari za su yi. Ta aka kuka gane cewa ba su wani huɓɓasa a yanzu?
Abin da ya samu ka gane ba su wani huɓɓasa a yanzu, saboda lokacin da muna ciniki shi difiti da kai ne ya ce magana kuɗi mu batta, ba magana kuɗi ta ba. Su za su shiga su yi abin da ya kamata su yi kai. Abin da ya nuna mana kenan, ya nuna mana cewa kan mu sake mu yi magana kuɗi. To mu kuma ga tunaninmu ba mu san nuhin su ba, mun ɗauka cewa ga yanda sun ka faɗi za su taimakon mu, taimakon mu za su yi. Amma daga ƙarshe ba haka nan ne ba. Dan inda a ce suna wani abu kuma da irin ɗumumuwan da ya yi mana, dan ni na yi magana da shi irin maganganun da ya min, inda haka ne da ba mu gane cikin halin da muka gane shi ciki ba. In ka diba riga ta jini gaba ɗaya ta ɓace da jini, ga miki a gurin ijiya ta kuma ko daren bai da lahiyar ido. To shin inda suna taimako koko sun shiga cikin wannan al'amari nashi, ta ya za a yi hakan ta kasance?
Ya nuna mana cewa yana keɓantaccen wuri an aje shi ana kula da shi, amma daga ƙarshe ba haka muka gani ba. Mun gane shi cikin daji an ɗarme hannuwa ne, an ɗaure ƙafafu ne. Wanda ka samu kulawa ta ya za a iya kasance cikin wanga hali?
Yanzu menene kiran ku na ƙarshe?
Kiran mu na ƙarshe ga gwamnatin jihar Sokoto. Mu ba abin da muka kuka da shi yau idan mahaifinmu ya hito da rasin mana adalci.
Ce ni ɗiyar sarkin Gobir ce, Sabon Birni. Yanzu haka ina gidan saboda shi ne yake riƙona.
To, ya haƙuri.
Kwanaki antina ta fito ta yi magana, Anti Ubaida, akan abin da gwamnati ta yi mana. Lokacin da aka kama shi, yan uwa da kowa mun haɗa kuɗi, muna so a haɗa a je a kama a je a anso shi. Amma shugabanninmu duk wanda muka kira suna kwantar mana da hankali cewa mu yi haƙuri, hatta da rashin lafiyar da ke damun shi da maganin da yake sha ana bashi. Muna suspecting yana lafiya lau tare da ɗan uwanmu, kawai sai muka ga wannan posting ɗin da aka nuno shi da jini. To lokacin hankalinmu ya tashi, mun koma wurin su mun yi magana.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wallahi ni ba abin da nake tunawa sai da yake cewa jinya yake.
Amma duk da haka nan su bandit suna magana ba kuma su gwamnatin suka kasa yin magana. Yanzu haka an tayi da motocin gwamnati da mashinunnuka, sun faɗi inda gawar shi take, an je a je a zo da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah ni wato rashin adalcin 'yan ta'addan nan fa, tun jiya aka ce ya rasu. Yanzu har yanzu a ce mutum ya rasu tun jiya ba a yi mai sutura ba.
Ana maganar aje a kai kuɗin ne, wani ne daga cikinsu ya zo ya kira mu cewa kada a kuskura akwai kuɗi, saboda shi ya ce ya tabbatar da ya ga gawar shi, kawai kuɗin ne suke so. Kuma sun ƙi maganar ɗan uwanmu, sun ce ba haka ba ne. Mun ce ko ne su ba mu mu gani evidence na cewa yana nan, amma sun ƙi.
To amma shi wanda ya je ganin wanda ya je ga gawan tashi, ya aka suka bari ya dawo, kuma sun san in ya dawo zai iya faɗan cewa kada a kai kuɗi?
Amma yanzu an tabbatar mana da cewa sun kashe shi. Ba a son a bayyana shi ne, ba a son a bayyana shi ne, da duk wanda yake gaya mana ba a so a bayyana shi ne, kamar yana tare da su ne, amma yana da liket da 'yan cikin gari, kamar shi yana da tausayi ne ko me yake zuwa abin da suka shirya yana sowa yana faɗi nan. Amma har yanzu mu ba mu san waye ba.
Ok, ba wani bane daga gida ya tashi ya je ya gani.
Ba daga gida ba ne, daga can ne mutanensu suka ce mana an kashe shi.
Inna lillahi. Amma shi gwamnan jihar Zamfaran nan me yayi a kai?
Ba abin da muka ji daga gare su a halin yanzu, ba abin da muka jiya. Kawai Sabon Birni a halin yanzu muna cikin tashin hankali.
Don ai shi ya cire shi ma ko an ce ya cire shi daga sarauta saboda bai zaɓe shi ba, bai yi APC ba.
Kiran da aka yi mishi, gwamnati ta kira shi akan cewa saboda lokacin da Hillani suna tahowa suna saida mana nono, ganin suke yi kawar Sabon Birni suna da asiri, har yanzu ba su taɓa shigowa garin Sabon Birni ba. Akwai wanda suka taɓa, mutanen da suka taɓa kama matan Hillani sun zo saida mana nono, sun tsaya ga hanya suna yin fitsari cikin nono, abinda suke tunani idan muna da wani asiri ko wani abu duka su karya mu. Matansu suna ɗauka wani liket ɗinmu suna kai wa majajensu. Daga lokacin aka yi wannan kes ɗin, muka hana duk wani bihillaci ko matar shi zuwa sai da nono ko cin kasuwa ko wani abu. Gwamnati ta kira shi ne akan ya sa hannu cewa a maido Hillani su ci gaba da business ɗinsu cikin gari, bai yadda ba. Ya ce bai zai aminta ba saboda 'yan gari za su iya suspecting ɗin shi, saboda me za a maido Hillanin da suke mana barna cikin gari. Hanyar shi ce ta dawowa wannan abin ya same shi, saboda zaman da aka yi da shi kwata-kwata bai yadda ba.